Cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka wadda ita ce halka ta 11 a cikin silsilar karatunmu na sharhin Ibn Ashir. Yau za mu tashi a babi ko muƙaddima da ya yi ‘yar gabatarwa a cikin wani ɗan fanni ƙyas na usulul fiqh, wanda ya karanta ta ya fahimci wannan ‘yar muƙaddimar, wannan ‘yar gabatarwar za ta taimaka masa cikin fahimtar furu' na fiqh da zai ambata a cikin littafin. Shine ce yake cewa muqaddimatun min al-usuli, wata ‘yar gabatarwa daga ilimin usulul fiqh, mu'inatun fi furu'iha alal usuli, wadda mu'inatun mai taimako ce alal wusuli zuwa ga riskar dalilan hukunci da fahimtar hukunci fil furu'i ko fi furu'iha a cikin far'i na abin da za a ambata na furu'a a wannan littafin. Misali, idan ka fahimci wannan bayanin, za a yi gaba sai a ce maka abu kaza wajibi ne. Misali, sallah wajibi ne. Idan ana jinin haida ba a sallah, tare da cewa sallah wajibi ne, ana jinin haida ba a sallah. Sallah wajibi ne amma sai lokacin ta yayi. Wannan abu kaza makruhi ne, wannan kaza mandubi ne, wannan kaza haramun ne, wannan kaza mubahi ne ko halali ne. Duka daga wannan yar gabatarwar zaka ga dai idan baka fahimta ba ka san menene wajibi, menene mandubi, menene mubahi, menene makruhi, menene haramun, menene sabab, menene shart, menene mani', menene kifaya, menene ayin, menene sunna, menene mandubi, menene da sauransu, me mustahabbi, me tatawwu'i da sauransu. To dan aka yi magana a gaba sai aka ce kaza fardu kifaya ne, ko sunnatu kifaya ne, ko kaza fardu ainin ne, ko sunnatu ainin ne, duk baka gane me ake nufi ba. Me ya ja ba za ka gane ba? Saboda baka fahimci wannan yar gabatarwar ba. Don haka yana da muhimmanci ƙwarai mu mayar da hankalinmu akan wannan yar gabatarwar, akan abin da ya shafi ilimin usulul fiqh a taƙaice sosai, saboda ya mana amfani cikin furu'a ɗin rassa na hukunce-hukuncen da za a ambata mana a gaba, cewa ga asalinsu ga kuma ma'anoninsu idan mun iske su a cikin karatu. Yake cewa al-hukmu fi shar'i khitabu rabbina al-muqtadi fi'l al-mukallaf futuna bi talabin aw iznin aw bi wad'i li sababin aw sharti aw ziman'i. Yace na farko al-hukmu fi shar', shi hukunci a shari'a. Mun sani ana samun hukunci ta hanyoyi ɗaya guda uku, ta ɗaya daga hanyoyi uku. Mun kuma sani a baya ma'anar hukunci shine ithbatu shay'in li shay'in aw nafyu shay'in an shay'in, ko ithbatu amrin li amrin aw nafyu amrin an amrin, shine hukunci. Kawai ma'anar hukunci shine tabbatar da wani abu ga wani abu, ko kuma kore wani abu daga wani abu. Shikenan, tabbatar da wani lamari kan wani lamari, ko kore wani lamari daga wani lamari. Sai ce to shine alhukum. Mun riga mun yi wannan bayanin tun daga baya can, fa hukumun al-aqli qadiyatun bila wad'in, ko fa hukumun al-aqli qadiyatun bila waqfin ala adatin aw wad'in jala aqsamu muqtadahu bil hasri tumas fa wal wujubu li istihalati al-jawaz, zuwa ƙarshe mun yi bayanin wannan. To a can ya ce fa hukumun al-aqli, nan kuma sai ce al-hukmu fi shar. To ashe ya faɗi fanni ko ɓangare biyu na yadda ake samun hukunci. Can al-hukmul aqli akwai al-ahkamul aqliyya, akwai al-ahkamul adiyya, al-hukmul adi kenan, akwai al-ahkamul shar'iyya shine al-hukmul shar'i. Al-ahkamul aqliyya gaba ɗayansu ana samun su ne ta hankali da tunani. Akwai daruri, akwai nazari. Amma ahkam Na adiyya ana samun su ta hanyar gwaji da jarrabawa da abin da aka saba. An saba idan an zauna a rana za a ji zafi, in an shiga wuta za a ƙone, in an daɗe ba a ci abinci ba za a ji yunwa, in an ƙi shan ruwa za a ji ƙishin ruwa, in an yi aiki da yawa za a gaji, da sauransu. Wannan su ne al'ahkamul adiyya. Bai yi maganansu a cikin littafin nan ba saboda bai da alaƙa da su. Dan abin da ya sa magana akan alhukumul aqli, saboda maganan tauhidi a ilmul kalam yana da alaƙa da al-ahkamul aqliyya. Saboda ai wanda zaka kira shi zo ɗayan ta Allah, ba za ka ce masa Allah ya ce ba, ai bai ma san Allah, bai yadda da Allah ba tukunna. Da me za ka kirawo shi ya tabbatar da samuwar Allah, ya yarda akwai Allah, ya yarda Allah yana da hukunci? Shine da hankali, tunda yana da hankali. To sai ka dawo masa ta hankali, sai ka tabbatar masa da samuwar Allah. In ya yarda da samuwar Allah, yanzu kuma sai ka fara ce masa to Allah ya ce kaza. To shi ya sanya yayi shimfiɗa da zai magana akan tauhidi, sai shimfiɗa akan al-ahkamul aqliyya, saboda madar din mafi yawa akan al-ahkamul aqliyya ne a wurin malaman ilmul kalam. Yanzu zai mana magana akan hukunce-hukuncen shari'a. To shi kuma hukuncin shari'a daga hankali ake samun shi? A'a. Daga al'ada ake samun shi? A'a. Daga na ake samun shi? Daga zancen Allah. To shine yanzu sai yake faɗa ce al-hukmu fi shar'i khitabu rabbina. Shi hukunci a shari'a to ba daga hankali ake samun shi ba, daga al'ada da gwaji ba. A'a. Menene hukunci a shari'a? Shine khitabu rabbina, zancen Ubangijinmu. Al-muqtadi fi'l al-mukallaf futuna, ay al-muqtadi fi'l al-mukallaf. Wannan zancen na Allah wanda ya nufaci mukallafi da shi min haythu annahu mukallaf. Mu kula da kyau, min haythu annahu mukallaf. Khitabullahi tabaraka wa ta'ala al-muqtadi fi'l al-mukallaf min haythu annahu mukallaf. Me yasa suka yi ƙarin min haythu annahu mukallaf? Dan a cire umarni irin wanda Allah wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujjada. Wannan ba taklifi ba ne, ba mukallafun ba ne, mala'iku ba mukallafun ba ne. Menene mukallaf? Shi mukallaf shine a ilzamu ma fihi kulfa, ma fihi mashaqqa. Duk abin da a cikin yin shi akwai taklifi, akwai nauyi, shi ake cewa taklif. Akwai nauyi cikin aikata shi ake cewa taklif. Mala'iku ba mukallafun ba ne saboda su daman ɗabi'ar da Allah ya halicce su akai shine wannan bautar. Saboda kawai su ba taklifi ba ne. Da haka min haythu annahu mukallaf shine ana nufin mutum da aljanna, misali mutum da aljanna, min haythu annahu mukallaf. To dan haka sai ya zamana misali zancen Allah wanda ya yi nufin mukallafi da shi shine alhukumu shar'i. Iftuna fi'lu amrin ne na fatina, wato ka fahimci abu, ka gane. Ina so kawai dai yayi shi tatmatul lil bait dan ya cika baitin ne, amma kuma yana da ma'ana. Yana ce ya kai wanda nake magana da kai, ka gane da kyau. Duk ran da aka ce maka alhukumu shar'i, to ana nufin khitabu rabbina almuqtadi fi ilal mukallaf. Zancen Allah wanda ya nufaci aikin mukallafi shi ake cewa alhukumu shar'i. Sai cewa yayi wannan zancen na Allah bi talabin au izinin, ɗaya kenan, ko dai ta hanyar talab, nema aka yi, nema aka yi, au izinin ko umarni aka yi, izini aka yi, ma'ana izini shikenan, izini. Au bi wad'in, wato wannan ko kuma ta hanyar aje shi li sababin, dan wani sababi, au sharɗin, dan ko sharɗi, au ziman imani kenan, dan hani. Akwai buƙatar sai mun aje hankali a nan dan mu gane karatun sosai. Anan yayi magana akan al-ahkamut taklifiyya, ya kuma magana akan al-ahkamul wada'iyya. Al-ahkamut taklifiyya guda biyar ne, amma dukkaninsu in ka zagaya za ka ga suna haɗewa akan abu guda biyu, imma talab ko izini.
Wannan talab ɗin shine ya kasu kashi biyu, ya zama a talabun ya'ani imma amr aw nahy. Wannan nahy amr ɗin ya kasu kashi biyu, imma bi jazmin aw bi ghairi jazmin. Nahy ɗin ya kasu kashi biyu, imma jazman aw ghairi jazmin. To idan ka haɗa ɗayan nan na talab da ka raba shi biyu, biyun ma ka raba biyu an samu huɗu. To wannan izin ɗin kuma shine kawai an sama ido, an baka dama in ka so ka yi, in ka so ka bari, ba a nema yi ko rashin yi ba. Shine mubahi, kuma shi ake cewa halal. Za mu yi maganarsa a gaba. To waɗannan su ne ahkamu taklifiyya, al-ahkamu taklifiyya guda biyar. Sai kuma al-ahkamul wada'iyya, su kuma waɗannan akan sanya wasu hukunce-hukunce su zama wani alama akan hukunci. Shine ko dai ya zama sababi, ko ya zama sharaɗi, ko ya zama mani'i. Za mu fara da bayanin al-ahkamul wada'iyya, sai mu dawo akan al-ahkamul taklifiyya, zai fi mana sauƙin ganewa. Shine ce bi wada'in li sababin aw shartin aw ziman'i. Sabab, menene sabab a wurin mustalah, a istilahin malaman usulul fiqh? Shine ma yalzamu min wujudihi alwujuda wa min adamihi aladam, ko ma yalzamu min wujudihi alwujudu wa min adamihi aladamu. Duk abin da samuwar shi yana tilasta samuwar hukunci, gushewar shi yana tilasta gushewar hukunci, shine sabab. Samuwar shi yana wajabta, yana lizamta samuwa, rasa shi yana lizamta rasawa, shine sabab. Ya za mu yi misali? Misali, yanka ga dabbar da aka halatta a ci. Mu ɗauki sanuwa. Sanuwa halal ce a ci namanta, amma yanzu takan iya zama wannan halaccin na ci yana nan ya samu, ko kuma an rasa shi. Da mene? Da sababi, shine yanka. Idan an yanka, to yanzu halaccin ci ya tabbata akan wannan sanuwar. Idan ba a yanka ba, an rasa yanka, tana nan tana yawonta, ba za a ci ba. Mutuwa ce ba a yanka ba, ba za a ci ba. Me ya haramta ta yanzu, ya gusar da, ya rasar da hukuncinta na halacci, shine adamu sabab. Menene sabab din? Shine yanka, azzakatu, yankan wannan shi aka rasa. Da aka rasa yanka, sababi ke. Don haka sababin hukuncin yalzamu min wujudihi alwujuda, ay yalzamu wujudul hukumi min wujudi sabab, wa yalzamu adamul hukumi min adami sabab. Shine sababi. Dan haka duk abin da samuwar shi yake lizamta samuwa, rasa shi yake lizamta rasawa, shi ake cewa sabab. Haka zalika zawali ga lokacin sallan azhar. Zawali ga lokacin sallan azhar. Azhar wajibi ce, amma samuwar zawali, rana ta karkace daga tsakiyar samaniya ta karkata hanyar fadawa yamma, ya lizamta sallan azhar. Rashin samuwar wa zawali, zawali bai yi ba, ya lizamta rashin wajabcin azhar. Don haka yanzu wanda zai azhar ƙarfe 10 na safe, babu azhar ɗin wannan, don mi? Sababinta bai samu ba. Zawal sababun ne lisalati az-zuhur. Zawal sabab ne lisalati az-zuhur. In an yi kafin zawali ba ta yi ba, in an yi bayan zawali, shi zawalin ba shi ne wajabcin ko rashin wajabcin, shi ne sababin wajabcin ko rashin wajabcin, sababi ne. To akwai irinsu da yawa Don haka sai suka dunkule suka ce kullu ma yulzimul wujuda min wujudihi wa yulzimul adaba min adamihi fa huwa sabab. Duk abin da yake lizamta samuwa ta dalilin samuwan shi, yake lizamta rasawa ta dalilin rasawan shi, shikenan ya riga ya zama sabab. Shi kuma shart ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi al-wujuda wala adama li zatihi. Shi na biyu mun faɗi sabab ko? Ma yalzamu min wujudihi al-wujud wa min adamihi al-adam shine sabab. Ma yalzamu min wujudihi al-wujud, ma yalzamu min wujudihi al-adam wala yalzamu min adamihi wujud shine sharɗi. Sharɗi shine rasa abu, duk abin da ya zamana ma yalzamu min adamihi al-adam, duk abin da samuwar shi, rasa shi yake rasar da hukuncin abin, to sharɗi ne. Amma kuma samuwar shi baya tilasta samuwa, bambancin shi da sabab kenan. Ban san ko an gane ba. Rasa shi yakan rasar da hukunci, amma samuwar shi baya tilasta samar da hukunci. Mi kenan? Kamar misalin shi zagayowar shekara a dukiyar da ake wa zakka sharɗi ne. Dukiyarka ta isa zakka amma bata shekara ba, kaga wajibi ka fidda zakka, amma sharaɗin fidda zakka shekara. Yanzu da shekara bata zagayo ba, zakka bata wajabta ba, an sauke hukuncin zakka dan rashin cikar sharaɗi. Amma da zarar shekara ta cika, sharaɗi ya samu. To amma kuma da in sharaɗi ya samu dole hukunci ya hau, shi kuma hailo a'a. Dan ta iya lokacin da kake da miliyan 10 a hannunka, ka zo shekara ta zagayo, miliyan 10 ta kace, shekara ta zagayo. Amma misali kafin mu zo nan, kana da miliyan 10 shekara ba ta yi ba, miliyan 10 gingin ta isa zakka, wajibi ka yi wa miliyan 10 zakka. To amma sharaɗin zakkan sai shekara ta yi. Don haka yanzu shekara ba ta zagayo ba, zakka ba ta hau kanka ba. Don me? Ba dukiyar bace ba ta kai nisabi ba, ta kai, sharaɗin da za a yi zakkan ne bai zo ba. Don haka rishin sharaɗin shi ya gusar da hukuncin. To amma da zarar sharaɗi ya cika dole kuma sai an yi abu, yau idan haka ne kuma kenan ya zama sabab kenan. To suna da bambanci. Shi kuma zai iya yi wa sharaɗin ya cika amma kuma hukuncin bai tabbata ba, baya samun shi baya tilasta hukunci. Kamar yaya? Wannan miliyan 10 ɗin taka yanzu da aka shekara kuma sai aka yi arashi, shekara ta zagayo, miliyan 9 tana hannun bashi. To zakka bata wajaba kuma yanzu ga shekarar ta zagayo, ga miliyan 10 kana da ita, amma kuma miliyan 9 na hannun bashi bai dawo ba. Da haka in sai ranar da bashin ka ya dawo zaka biya. Ashe da a ce kuma sharaɗi daga zarar ya samu yana tilasta hukunci, da sai a ce ko miliyan 9 na hannun bashi, miliyan 1 ke hannunka, tun dai sun shekara za ka yi zaka, a'a ba za ka yi ba yanzu, saboda sharaɗi ya cika. Amma shi ai daman wala yalzamu min wujudihil wujud, samuwar shi ba ta tilasta samuwa. To wannan shine sharaɗi. Menene mani'i? Shi kuma mani'i ma yalzamu min wujudihi al-adam wala yalzamu min adamihi adamun. Menene mani'i? Mani'i shine abin da samuwar shi take tilastar da rasa hukunci, amma rasa shi baya tilasta rasa hukunci kuma. A'a, rasa shi baya tilasta samuwar hukunci. A ji da kyau, samuwar shi yana tilasta rasa hukunci, amma rasa shi kuma baya tilasta samar da hukunci. Shi kuma kamar ya sallah wajibi ne, amma idan mace tana haila ta sauka da kanta. Kaga ashe yanzu samuwar mani'i wanda shine haila Shi ya ɗauke hukuncin wajabcin sallah da kan mace bayan wajabcin yana nan, amma an samu mani'i. Wannan mani'in shi ya sauke hukuncin daga kanta. To amma yanzu shikenan da zarar mace ba ta haila shikenan kuma dole sai ta yi sallah? A'a, wala yalzamu min adamihi wujudan. Dan kuma ta iya tana da wani dalilin daban. Kila ba ta haila amma zawali bai ba, azhar ta zama wajibi akan ta? Bai zama ba. Gashi ba mani'in. To dan haka shi mani'i abu ɗaya ke yi kawai, in ya zo dole ne a gusar da hukunci, shi ba, amma ba kuma dole ba ne in ya gushe a samar da hukunci, ba dole ba ne. Kamar yadda har yanzu a baya mun gane sharaɗi, shi kuma in ya samu dole ne, in aka rasa shi dole a rasa hukunci, amma samuwar shi baya samar da hukunci. Mani in aka same shi dole gusar da hukunci, amma rasa shi baya tabbatar da hukunci. Sabab shine samuwar shi yake samar da hukunci, rasa shi yake rasar da hukunci. Waɗannan su ne al-ahkamul wada'iyya. Duk da ko ba'arin malamai da suke karawa da as-sahih wal fasid, amma dai abin da dai yake wanda aka fi tsayawa akan shine as-sabab, ash-shart, al-mani. Da Allah, kamar da yadda kuka sani, karatu haka a social media ba zai isa ba, ko karatu a kalli TV ko a saurara a waya. In aka kusaci malamai za a ƙara samun warwarar wannan bayanan sosai a wurinsu. To don haka ne sai mu duba mu koma baya da nace bi talabin au izinin, nace mu fara da al-ahkamul wada'iyya, sai mu dawo kan al-ahkamu a taklifiyya. To ko shi malamin ma abin da yake kenan. Daga nan sai ke cewa a samu hukumin shar'i khamsatun turam fardun wa nadbun wa karahatun haram thumma ibahatun fa ma'murun juzim fardun wa duna al-jazmi mandubun wusim dhun nahyi makruhun wa ma hatmin haram ma'adhun wajhaihi mubahun dha tamam wal fardu qismani kifayatun wa ay wa yashmalu al-mandubu sunnatan bi dhay. Mu duba wannan baitukan guda uku, kila shi lokaci zai bamu. Wannan na hudun wal fardu qismani, in lokaci ya ba da sai mu fasarta shi, in lokaci bai ba da ba sai mu wuce halka ta gaba insha Allah, sai mu haɗa na. Yace a samu hukumin shar'i. To al ahkamu shar'iyya su ne al ahkamu taklifiyya. Yace khamsatun, su guda biyar ne. Turamu aitu kusadu, ana nufatan su su biyar ne, za a same su su biyar ne. Ahkamu ashar. Sai ce fardun, akwai abin da ake cewa farilla, wa nadbun, akwai abin da ake cewa nadbi, wa karahatun, akwai abin da ake cewa karhanci. Sai ya ce a haram, akwai abin da ake cewa haramun, thumma ibahatun, sai kuma abin da ake cewa mubahi. To zai mana bayani wanne ne farilla, wanne ne mandubi, wanne ne makruhi, wanne ne haramun, wanne ne mubahi. Zai mana bayani. Tunda amma dai mutuna a bayan mun ce bi talabin au izinin, duka a cikin guda biyu ne ba sa fita, ko dai nema aka yi ko kuma kawai izini aka yi. To wanda aka neman shi ne na gaya muku shi yake kasuwa kashi biyu, kowane kashi ɗaya kuma ya kashi biyu, sai su ba da kaso huɗu kenan. Idan ka ɗauki ɗaya ka raba ta biyu, ta koma biyu ko? To wannan biyun kowane ɗaya in ka raba shi biyu za ka ga sun koma huɗu. To shine a ƙarƙashin ɗalab aka raba ɗalab ɗin ya zo koma biyu, kowanne kuma aka raba shi biyu ya koma biyu, sai suka zama huɗu. To shine sai ce mana, shi yasa ya fara su a can fardun wa nadbun ɗaya, su ake cewa talabun ma'amurun bihi. Sai karahatun haramun biyu, shine ake cewa talabun manhiyun anhu. Bakin su kenan, shi da kaso biyun, at-talabul ma'mur ko at-talabul manhi, talabun ma'murun bihi wa talabun manhiyun anhu. To al-talabul ma'muru bihi shine zaka samu bi jazmin aw bi ghairi jazmin. At-talabul manhiyu anhu shine a zaka same shi ma bi jazmin aw bi ghairi jazm. To shine sai ce mana fa ma'amurun juzima fardun, duk abin da ya zama ma'amuri ɗalab ne na umarni na ayi, kuma ayin tare da tilasci, to ya zama farilla. Wa dunal jazmi, idan kuma ɗalabi ne na umarnin ayi amma ba tare da tilastawa ba, amma dai an kwadaitar da kai ayi, mandubun, shi ake cewa mandubi. Wusim ai an shi alaman shi shine umarnin da ba a tilasta ba. Umarnin da aka tilasta farilla, umarnin da ba a tilasta ba mandubi. To shine sai suka ce farilla wajibi shine abin da in ka aikata za a baka lada, in ka bar shi za a baka zunubi. Saboda an ce kai sai ka kiya, kana da zunubi. An ce kai sai kai, kana da lada, farilla kenan. Mandubi kuma shine in ka aikata kana da lada tunda an ce kai, amma in ka bar shi baka da zunubi tunda da aka ce kai ba ce aka yi dole ba. To in ka aikata mandubi kana da lada, amma in ka bar shi baka da zunubi. To shine wannan. Sai ce zunnahi makruhun, amma talabun manhiyun anhu, talab din da aka hana shine zaka same shi makruhi, shine wanda aka ce kar a yi amma ba a tilasta rashin yin ba, to sunan shi makruhi. Wa ma'a hatmin haram, amma in aka ce kar a yi kuma aka tilasta hanin, to ya zama haramun. To shine suka ce to in haka ne haram in ka bar shi kana da lada tunda an ce ka bari sai ka bari, in ka aikata shi kana da zunubi tunda an ce kar kai sai ka yi. Makruhi aka ce idan ka bar shi kana da lada tunda an ce ka bari sai ka bari, amma in ka aikata shi baka da zunubi tunda da aka ce ka barin ma ba ce aka yi dole ka bari ba. To in ka aikata shi baka da zunubi, amma in ka bar shi kana da lada. To shine wannan zunnahi kenan, makruhun ay bi ghairi jazmin wa ma'a hatmin haramun ma'adhunu wajhaihi. Abinda kuma aka yi umarni, abin da aka yi izini cikin fuskokin shi guda biyu. Me fuskokin shi guda biyu? Cikin yi ko rashin yi kenan. Fuskar shi ta yi an baka izini, fuskar shi ta kin yi an baka izini. Sai ce to wannan shi ake cewa mubahi. In ka kalle shi ɓangaren yi, kana niyyar ka yi, an ce je kai ba komai, an baka dama. Kai ni ba zan yi ba, to an ce shi kenan ba sai kai ba, an baka dama. Kaman kasuwanci, yau sai na ce zan buɗe shago na kasuwa iri kaza, eh an ban dama je ka yi. A na fasa ba zan yi ba, an baka dama je ka yi zaman ka. Misali, to kaman irin wannan. A ma'azunu wajhaihi mubahun za tamam, ya ce wannan shine cikamakin ko wannan shine cikar al-ahkamu shar'iyya. Za wannan na biyar ɗin nan da shine kuma ya zama cikon sauran ahkamu shar'iyya guda biyar da muka faɗa, dan in ba mu kawo wannan ba zai zama huɗu kenan. Kuma mun ce maka biyar ne tun farko, aka samu hukumin shar'i khamsatun. To dan haka da muka faɗi ma'azunu a menene fa ma'amurun juzm fardun wa dunal jazmi mandubun wusim zunnahi makruhun wa ma hatimin haram, huɗu ne. Dan haka wa ma'azunu wajhaihi mubahun. Mandubi an ciri sunan ne daga nadab, wato kwadaitarwa, an ragaba kada ka yi. Makruhi an ciri sunan ne daga karaha, an ƙi ka yi. Haramun an ciri sunan ne daga hirmatu. Kun san akwai bambanci tsakanin hirmatu da hurmatu. Abinda aka haramta shi dan kaskancin shi shi ake cewa hirma. Abinda aka haramta shi dan girman shi ake cewa hurma, alhurma kenan. Yana da bambanci. Wasalin ne kamar rubutun iri ɗaya ne. Hirmatun ai hurrima lidana'atihi, hurmatun ai hurrima li sharafihi. Shi yasa ake cewa albaitul haram. Albaitul haram. Wannan haram din ba haram, gidan da aka haramta, ɗakin da aka haramta, amma an haramta abubuwan shi ne dan girman shi da sharafin shi. Azina haramun, shi kuma wannan an haramta shi dan dana'ancin shi, dan kaskancin shi. To bambanci shine alhirma ma hurrima li dana'atihi wal hurmatu ma hurrima li sharafihi. To wannan shine bambancin su. Sai kuma mubahun, shine asalin shi shine almubahu almuwassa, wanda aka yalwatawa, shi ba a kayyade shi da komai ba, an bar shi sake. An ciri sunan ne daga bahatud dar, ma'ana farfajiyar gida, tsakar gida, an bar abin da fili da yalwa. To shine mubah. Mubahun kuma shi ake cewa halali har wa yau, domin mi? Li'annahu in hallat anhu tabi'at. Ba wani abu da yake bin ka, ba haƙƙin Allah akan shi, ba haƙƙin bayan Allah akan shi, halal kenan. Ka je ka abin ka kawai in ka ga dama, ka bari in ka ga dama, halal kenan.
Kuma shine mubahi. So waɗannan su ne ahkam na al-ahkam taklifiyya guda biyar ɗin: haramun, makruhi, mubahi, mandubi, farilla ko wajibi. Duk da wajibi da farilla a wajen dukkan malaman mazahib suna ɗaukansa abu guda ɗaya, banda al'imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yadda, shi yana cewa ba mutaradifai ba ne, suna zuwa da ma'ana ne mabambanta, kowanne da ma'anan shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya a haka, sa halkan mu ta gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu tashi akan baiti na gaba. Sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.